أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiya mun ji cewar Allah madawakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharu. Mun ji fasara wannan aya a mataki na farko da abin da ta kunsa. Kamar da muka sani, Abdullahi bin Mas'ud yana cewa duk lokacin da ka ji Allah ya sole ga Allah da manzon Allah, idza da'akum lima yuhyikum, in ya kira ku zuwa ga abin da zai raya ku. Mun ji abin da ke raya mu, dukkanin abubuwan da Allah ya kira mu zuwa ga yinsu da manzon shi gaba ɗayansu. Duk abin da Allah ya ce a yi ko a bari, manzon shi ya ce a yi ko a bari, to wannan alkhairi ne wanda zai raya mu rayuwa kyakkyawa. Cikin abubuwan da Allah ya kira mu zuwa, faɗin gaskiya. Allah ya umarce mu da yin gaskiya, ya umarce mu da yin imani, ya umarce mu da bin Qur'ani, ya kuma umarce mu da yin jihadi, ya umarce mu wanda yin su zai raya, to Allah zai raya su rayuwa mai kyau. Fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da shi rayuwa mai kyau. To samun rayuwa mai kyau tana ga bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya ce ko ya zama yana da hankali, kuma sha makance wannan tana nufin cikin ma'anoninta kusancin Allah da mutum, kamar yadda Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. To sha makance ma takan kasance da ma'anar kusanci. Kuma Allah na sha makance mutum da imani, ya hana shi yin imani, yana sha makance shi daga kafirci, ya hana shi yin kafirci. Yana kuma sha makance mutum daga bin son zuciya, yana sha makance mutum daga abin da yake fata, yake nufi, yake so. Haka dai muka ji abubuwa daban-daban. Yana sha makancewa tsakanin tsoro da aminci, ya sha makance mutum daga tsoro da firgita, da dai sauran abubuwan da muka ji wanda malamai suka ambata a jiya. Sannan muka shiga cikin tafsirin ayar cikin Ibn Kathir, har muka zo inda yake cewa wa qala Mujahidun fi qawlihi lima yuhyikum, sai ce alhaq, ku karɓa ma Allah idan ya kira ku ga abin da yake raya ku, shine bin gaskiya. Wa qala Qatada alquran, Qatada ibn Da'am as-Sadusi ya ce idan Allah ya kira ku zuwa ga abin da ke rayar da ku, ku karɓa abin da kuma yake rayar da mutane, kamar da Allah ya ce inna hadha alquran yahdi lillati hiya tsayayya, fihi najatu wal baqa'u wal haya. Domin a cikin bin Qur'ani akwai tsira, akwai wanzuwa, akwai kuma rayuwa mai kyau. Wa qala Suddi lima yuhyikum fa fil islam su, domin imani shi ya riga kafirci, tauhidi ya riga shirka. Da mutane duk musulmi ne, mutane a da dukkan su musulmi ne, kamar da Allah ce kanan nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu Annabiyina mubashirina wa mundiri. Da mutane duk musulmi ne. Da haka musulunci ya riga kafirci, tauhidi ya riga shirka, da'a ta riga sabo, alkhairi ya riga sharri. To musulunci bayan shirka ta zo, don daga baka fara shirka kamar yadda muka sani, sai da mutane suka rayu ƙarni 10 suna kan tauhidi. Daga baya bautar Waddu da Suwa'a da Yaghutha da Ya'uqa da Nasara ta mai da mutane mushrikai, ko ta mai da wasu mushrikai. Wadda da Allah kashe waya, kana magana magana tana shigowa masallaci, kowa ya kashe waya. To bayan shirka ya zo, sai kuma Allah ya zo da musulunci, ya sake dawa da musulunci, duk da ba kowa ya kafirta ba. To sai Allah ya raya mutane da musulunci bayan mutuwarsu da kafirci. Wa qala Muhammad ibn Ishaq an Muhammad ibn Ja'far bin Zubair an Urwa ibn Zubair: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، أي للحرب التي أعزكم الله تعالى بها بعد الذل. Wannan kuma fasara ce daga Urwa ibn Zubair. Shi kuma abin da ya ɗauki rayuwa a cikin ayar, ko abin da ya fasara rayuwa a cikin ayar, shine yaki. Allah ya girmama ku da yin yaki bayan can da kuna kaskantattu dan jihad. Wa qiwamukum biha ba'da ad-da'f, sanan tsayoku da ƙahahunku zai kasance ne da jihadi bayan raunin da kuke da shi. Wa mana'akum min aduwwikum ba'da al-qahri minhum minkum, kuma Allah madaukin sarki ya hana rinjayar kafirai akan ku bayan da sun nemi su rinjaye ku. To duk wa'annan suna cikin abubuwan da ke rayar da mu, kamar yadda muka ji a baya. Qur'ani rayuwa ce gare mu, yana rayar da mu. Musulunci yana rayar da mu, jihadi yana rayar da mu. Da haka idan Allah ya kira mu zuwa ga abin da ke rayar da mu, to mu yi shi, dan za mu samu rayuwa mai kyau. Wa qawluhu ta'ala: wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi. Cewar kuma Allah madaukin sarki, ku sani lallai Allah yana shamakancewa tsakanin mutum da zuciyarsa. Qala Ibn Abbas: yahulu bainal mu'mini wa bainal kufri wa bainal kafiri wa bainal imani. Abdullah ibn Abbas ya ce ma'anar ku sani Allah yana shamakancewa tsakanin mutum da zuciyarsa, ya ce shine Allah sai ya shamakance tsakanin mumini da kafirci. Allah ka mana wannan gatanci, sai zama mumini ba zai kafirta ba, zai dore akan musulunci. Muna roƙon Allah ya muna wannan baiwa. Wa bainal kafiri wa bainal iman, kuma ya sha makance tsakanin kafiri da imani, ya hana kafiri imani. Amma ka kusa ne, kafirin da Allah ke hana shi imani shine wanda dama ya san musulunci, ya san imanin, amma ya zaɓi kafirci akan imani. To kafirin da ya zaɓi kafirci akan imani, shi Allah ke sha makancewa daga imanin, sai ya bashi da abin da ya zaɓa. Kamar da Allah ya ce a wata aya: sawa'un alaihim a anzartahum am lam tundirhum la yu'minu. To irin wa'annan kafirai su ana akwai kafiran da sun ga sun gama sanin musulunci, sun san shine gaskiya, sun san imani shine daidai, amma sai suka zaɓi kafirci. To irin wa'annan ne Allah ke cewa duka ɗai ne gare su, ko ai masu wa'azi ko an ƙi masu, duk ɗai, ba za su yi imani ba. Ya riga ya yarda da kafircin shi, ya aminta da shi, ya katar da zukatan nasu, sun zaɓi karkata. Domin Allah saboda adalcinsa ba zai batar da mutum ba sai in shi ya zaɓi batan. In ka zaɓi batan, sai Allah baka da kayanka. Kun bai nan da kyau? Tamam. Rawal Hakim fi mustadrakihi mawqufan, qala sahihun wa lam yukhrija. Hakim ya rawaito hadisi a cikin Mustadrak din shi wanda mawqufi ne, ya kuma ce sahihi ne, duk da Bukhari da Muslim ba su fitar da shi ba. Warawahu Ibn Mardawai min wajhin akhar marfu'an. Ibn Mardawai ya rawaito shi marfu'an, wato daga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala yasihu li dha'fi isnadi, sai dai bai inganta ba saboda raunin isnadin shi. Wal mawqufu asah, cewa mawqufi ne Wannan shi ya tabbata, shi ya inganta. Wa kaza qala Mujahidun wa Sa'idun wa Ikrimatu wa Dhahhaku wa Abu Salih wa Atiyatu wa Muqatilu ibn Hayyan wa Suddi. Haka kuma duk wa'annan suka faɗa. Wato wacce maganar ta Abdullah bin Abbas cewa Allah yana sha makancewa tsakanin mumini da kafirci, ya hana mumini yin kafirci, yana kuma sha makancewa tsakanin kafiri da imani, ya hana kafiri yin imani, saboda abin da ya zaba kenan. To wannan magana an ruwaito ta daga magana Abdullah bin Abbas, kuma wannan shine abu, shi ita ce magana ingantatta. Lallai Abdullah bin Abbas ya faɗi haka. An kuma ruwaito wannan daga maganar manzala cewa manzala ne ya faɗa, amma wannan bai inganta ba. Kuma irin wannan magana, irin wannan fasara ta cewa wa'lamu, ku sani, anna Allah, lalle Allah, yahulu bainal mar'i wa qalbi, yana shamakancewa tsakanin mutum da zuciyarsa. Aka ce Abdullah bin Abbas ya ce shine shamakance tsakanin mumini da kafirci, wato ya hana shi yin kafirci, ya kuma shamakance tsakanin kafiri da imani, ya hana kafiri imani. Amma mun ji irin kafiran da Allah ke hana su imani, domin so da yawa muka ga kafirai sun musulunta, so da yawa mun ga haka. To kafiran da ba su musulunta irin wa'yancan ne da Allah ce sawa'un alaihim a andartahum am lam tundirhum la yu'minu. To wannan fasara kuma Mujahid da Sa'id da Ikrima da Ad-Dhahhak da Abu Salih da Atiyya da Muqatil bin Hayyan da As-Suddi duk sun irin wannan fasara. Wa fi riwayatin an Mujahid fi qawlihi yahulu bainal mar'i wa qalbihi. A kuma fasarar Mujahid akan wannan aya cewa lalle Allah yana sha makancewa tsakanin mutum da zuciyar shi, sai ce hatta tarakahu la ya'qil. Cikin ma'anar ayar, Allah yakan bar wani bai da hankali, wato bai da tunani, bai da fahimta. Allah ya bashi daƙiƙi, ya bashi dolo. To wani lokaci wannan ɗaukar irin wannan fasara, Allah ya bar mutum ya zama daƙiƙi, dolo, bai da fahimta, bai da ganewa. To wannan na shiga cikin ma'anar yahulu bainal mar'i wa qalbi. Allah yana sha makancewa tsakanin mutum da zuciyar shi, wato ya bashi bai da ganewa, bai da fahimta. Kuma ganewa ana tana nufin wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi. Wa qala Suddi yahulu bainal insani wa qalbihi fala yastati'u an yu'mina wa la yakfura illa bi idnihi. As-Suddi kuma ya ce yahulu bainal insani wa qalbi, Allah yana shamakancewa tsakanin mutum da zuciyar shi, fala yastati'u an yu'min, ba zai imani, ba zai iya imani ba, wala yakfur, ba zai iya kafirci ba, illa bi idnihi, sai da izinin Allah. In Allah ya so ya imani, in bai so ba ya yi kafirci. Wa qala Qatada huwa qawluhu. Qatada kuma ya ce wannan aya wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi, abin take nufi shine zancen Allah, wato fassara wannan aya ita ce zancen Allah da ya faɗa wata ayar, ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. To wannan shine ma'anar ko cikin ma'anonin yahulu bainal mar'i wa qalbi. Allah yana sha makancewa tsakanin zuciyar mutum, tsakanin shi da zuciyar shi, wato Allah yana kusa da mutum da kulawar shi da sanin shi, kamar yadda ya ce wa nahnu, mu, aqrabu ilaihi, mun fi kusa gare shi, min hablil warid, akan jijiyar wuya. Ko dai ya zama mala'iku ne, domin su yaƙin ayar akan mala'iku ne, in sun zo karɓar mutum, sun zo karɓar ran mutum, to sai Allah ya ce mun yi kusa da shi, wato da wa'annan mala'iku. Ko kuma ya zama shi kanshi Allah, amma da kulawar shi da sanin shi. وقد وردت الأحاديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم بما يناسب هذه الآية. Ibn Kathir ya ce kuma wasu hadisai da yawa sun tisgo, wasu hadisai da yawa sun zo suna bayani akan ma'anar wannan aya. Qala al-Imam Ahmad, cikin su ga abin da Imam Ahmad ya ce a cikin Musnad. حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي سفيان عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول. Imam Ahmad ya fitar da hadisi a cikin Musnad da wannan isnadi zuwa ga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda.
Anas dan Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawaita yin wannan addu'a: ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Annabi na yawaita wannan addu'a: ya muthabbital qulub thabbit qalbi ala dinik, ya muthabbital qulub thabbit qalbi ala dinik. Ya mai tabbatar da zukata, tabbatar da zuciyata akan addininka. Za mu zo mu ji dalilin yawaita wannan addu'a. Ƙala ƙulna ya Rasulallah, sai muka ce ya manzan Allah, amanna bika wa bima ji'ta bihi, ai mu mun kuma imani da abin da ka taho da shi na Alkur'ani. Fa hal takhafa alaina, to kana jin tsoro ne akan mu, shi yasa kake ta yawaita wannan addu'a, kana cewa mai tabbatar da zukata, tabbatar da zuciyata akan addininka, ko tabbatar da zukata, ya mai jujjuya zukata, ya mai jujjuya, yana jujjuya su yadda yake nufi. Yanzu ne za a ga mutum mumini, an jima gan shi ya canza ya zama kafiri. Allah kiyashe mu. Yanzu ne za a ga mutum mutumin kirki, an jima ya zama mutumin banza, ya canza. Allah kiyashe mu. Wannan hadisi hadisi ne sahihi, Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad. Wa hakaza rawahu at-Tirmidhi fi kitab al-Qadr min jami'i. Haka Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi a cikin kitab al-Qadr a cikin littafin sa al-Jami'. An Hannad ibn as-Sirri an Abi Muawiya Muhammad ibn Hazim ad-Darir an al-A'mash wasmuhu Sulaiman ibn Mihran. Daga A'mash, sunansa shine Sulaiman ibn Mihran. An Abi Sufyan wasmuhu Talha ibn Nafi'. Daga Abu Sufyan, sunan shi Talha ibn Nafi'. An Anas, daga Anas. Qala thumma qala sanan Tirmidhi ya ce hasan. Wato Tirmidhi ma ya rawaito irin wannan hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko yana yawaita addu'a, yana cewa ya muqallibal qulub, ya mai jujjuya zukata, thabbit qalbi ala dinik, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Kuma Tirmidhi ya ce wannan hadisi hadisi ne hasan. Wa hakaza ruwiya an ghairi wahidin, haka an rawaito wannan hadisi daga mutane da yawa. An al-A'mash, daga A'mash, rawahu ba'dhum an, wasunsu sun rawaito hadisin daga A'mash. An Abi Sufyan an Jabir, daga Abu Sufyan daga Jabir ibn Abdullah al-Ansari. An annabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah mai tsira da amincin Allah. Wa hadithu Abi Sufyan an Anas asah, kuma hadithin Abu Sufyan wanda ya roto daga Anas yafi inganci, shi mana cikin Tirmidhi da lamba ta 2140 daidai. Hadithun akhar, wani hadithin, qala Abd ibn Humayd fi musnadi. Abd ibn Humayd ya ce a cikin musnad din shi da wannan isnadi: haddathana Abdul Malik ibn Marwan, haddathana Abdul Malik bin Amr, haddathana Shu'ba an al-Hakam an ibn Abi Layla an Bilal radiyallahu anhu. Wato da wannan isnadi har zuwa ga Bilal, Allah ya kara masa yadda. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kana yaɗu. Bilal ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana addu'a, wato yana yawaita yin wannan addu'a: ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Yana cewa ya mai tabbatar da zukata, jujjuya zukata, tabbatar da zuciyata akan addininka. Hada hadithun jayyidul isnad, wani hadisi isnadi ne jayyid, illa anna fihi inqita'an, sai da akwai inqita'i a cikin shi. Wa huwa ma'a dhalika ala sharti ahli sunan wa lam yukhriju. Ce ya ji daga Annawas ibn Sam'an, sahabi. Shi kuma wannan sahabi ya kula, yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, naji manzo Allah yana cewa ma min qalbin illa wa huwa baina isba'aini min asabi'ir rahman rabbil alamin, idza sha'a an yuqimahu aqama wa idza sha'a an yazighahu azagha. Yace naji manzo Allah yana cewa ma min qalbin, babu wata zuciya, illa wa huwa baina isba'aini min asabi'ir rahman rabbil alamin, ba wata zuciya face tana tsakanin 'yan yatsun Allah biyu. In sha'a an yuqimahu aqama, in Allah ya so Ya tsaye da zuciya akan addinin musulunci, sai ya tsaye da ita. Wa idza sha'a an yazighahu azaghahu. In kuma yaso, sai ya karkatar da ita. Allah kare mu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Yana cikin addu'o'in mu'minai, suna roƙon Allah kada ya karkatar da zukatansu bayan ya shirye su. Muna roƙonka kada ka karkatar da zukatanmu bayan ka shirye da mu. Wa kana yaqul, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa: ya muqallibal qulub, thabbit qulubana ala dinik. Ya mai jujjuya zukata, tabbata da zukatanmu akan addininka. Qala wal mizanu biyadi rahmani ya idza sha'a zaghahu, idza sha'a aqamahu. Sai ce muta ina yin wannan addu'a ne domin zuciyar ɗan adam tana tsakankanin ƴan Allah biyu daga cikin ƴan yatsun Allah. In ya ga dama, sai ya karkatar da zuciyar mutum daga barin shari'a. In ya ga dama, sai ya tsaye da ita, sai ga mutum ya ɗore kan addini. Allah ka samu ɗore akan addini. Hadithun akhar, qala al-imam Ahmad, wani hadithin Imam Ahmad ya ce a cikin Musnad: haddathana Allah ubangijinmu Allah yuzigha qulubana ba'da idh hadana, kada ya jujju.